Sahabin da yau ya yi imani bai taɓa yaƙi ba, bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, duk waliyan duniya matsayinsu bai kai shi ba, in dai wannan waliyan ba a cikin sahabbai suke ba. Menene yasa ya kai wannan matsayin? Shine ya ga manzan Allah ido da ido. Gani, ka buɗe idonka ka ga manzan Allah, to ya naɗe maka matsayai na waliyai, matsayai na makamai, wanda har mutum ya ƙara rayuwansa, in dai ba ya iso gun da kake ba, in dai shi ba sahabi ba ne irin ka, bai sami irin wannan makamin ba. Radiyallahu anhum wa radu anhu wa anna yakhtu ilaihim khata'u. To haka sahabbai suke, suna shigowa ruwadan, kuma wala yaftariquna, ba su rabuwa, illa an zawaqin. Zawaq yana ɗaukan ilimi, ma'ana in an zo gurin manzon Allah akan fito, akan shigo mutum sifir, mutum kuma ya fita ya samu ilimi, ya samu haske, ya samu ma'arifa, ya samu natsuwa. Kai, da yawa ma akwai wanda sun zo gurin manzon Allah ne a matsayin abokan gaba, sai kuma suka juya suka koma suna matsayin masoyan gani kashe ni sosai. Ba ga Sayyiduna Umar ba? Ba ya fito ba ne yana abokin gaba, zai je ya kashe manzon Allah, yana ce dan je na kashe shi kowa ya huta. Sai wani ya ce, ya za ka je kana maganan da ka je ka kashe shi bayan ga kanwanka can Fatima da ita da mijinta sun musulunta, ka je ka fara da su. Ya ce haka ne. Sai kawai ya yi gidan yar uwansa. Yana zuwa kuma sai ya samu suna ta koyan karatun Alkur'ani. Ya samu malaminsu ya je yana nuna musu Ƙur'ani, sai suka ɓoye malamin, suka ɓoye malamin. Sayyiduna Umar yana shiga ya kama faɗa, yana faɗa, ya kama mijinta ya shaƙe. Ita kuma ta zo ta ja shi tana ce, ka sake mun mijina, ka sake mun mijina, ya kai abokin gaban Allah. Sayyidina Umar ya juyo ya mare ta, sai da jini ya fita ta kunnanta. Da ya ga jini sai ya tsorata, sai ya ce, to da na zo na ji kuna karanta wani abu, ina son ku bani wannan abun na karanta. Ce ba za mu baka ba, la yamassuhu illa almutahharun, sai kana da tsarki, wanda bai da tsarki ba zai taba Qur'ani ba. To yaya ake tsarkin? Ku faɗa min yadda ake yi. Suka nuna masa, ya dawo a fallan he gashi suratu Taha ne, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha, har zuwa dai ayoyi kusan 7 zuwa ayoyi 10. Sayyiduna Umar da ya karanta sai ya ji maganan ya shige lissafin ɗan adam. Wannan maganan ba da irin harcen ɗan adam ba ne, wato ba irin yare ne na ɗan adam ba. Sai ce, to ku kai ni gurinsa, ku kai ni gurinsa, ku je ku kai ni gurin manzan Allah. To shine aka kawo shi gurin manzan Allah. Sayyidina Hamza da ya hange shi ya ce, to wannan ku bar shi ya zo, in ya zo da rikici ne dai ganta, duk da fiskan da ya zo dai ganta. To da ya zo sai ya ce ya zo yin imani ne. To akwai wanda da yawa sun fito suna abokan gaban manzan Allah, amma kuma sun koma masoya manzan Allah na gaske,